Majalisar Dokokin Jihar Zamfara a zaman da ta gudanar ta tafka muhawara dangane da dokar da za ta samar da hukumar kula da sha'anin harkokin otal-otal da kuma lamuran da ya jibinci yawon buɗe ido. Da yake gabatar da ƙudurin a gaban zauren majalisa, shugaban masu rinjaye na majalisar ta dokokin jihar Zamfara, Bello Muhammad Mazawaje, ya bayyana cewar idan dai har aka samar da wannan hukuma, za ta yi aiki tuƙuru wajen kula da sha'anin lamuran otal-otal da kuma ayyukan buɗe ido a cikin jihar nan.
Kowa ya san yanzu ƙoƙarin da mai daraja gwamna yake yi, sannan kuma kotun shekarun baya ma da suka wuce, a NGOs suna shigowa a Zamfara, amma yawanci za ka ga babu wasu hotel masu kyawu waɗanda za a riƙa saukar da su domin su samu su tsaya su yi wannan ayyuka kamar yadda ya kamata.
Wasu daga cikin membobi da na halarci zaman dai sun gabatar da tasu gudunmuwa daban-daban tare da jaddada buƙatar da ke akwai na samar da wannan hukuma a cikin jihar nan. Bayan doguwar muhawara dangane da wannan doka, kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, tare da amincewar dukkan membobin majalisar, sai umurci akawun majalisa Mahmud Aliyu da ya baiwa dokar karatu na ɗaya da na biyu tare da miƙa ta zuwa ga kwamitin sha'anin harkokin kasuwanci na majalisar domin aiwatar da sauran tsare-tsaren da majalisa ta tanadar.
In the state and for other matters connected therewith, 2024, second reading.
Inda daga baya dai majalisar ta kuma yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta shimfiɗa titi a mazaɓar Ƙauren Namoda ta Kudu, wanda ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauren Namoda ta Kudu Aminu Ibrahim ya gabatar. Bello Sani Maradun, labarun NTA.